Hafsan sojojin rundunar juyin juya halin musulunci, wato ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, jiya ya fito ya yi wata ba'a fa, inda ya ce shi bai taɓa tunanin cewa ƙarfin ƙasar mamaya da kuma izzarta da kuma kwarjininta da kuma ɗaurin gindin da take da shi a duniya da kuma gadara da kuɗi da makamai da kuma makaman da ake cewa babu irin shi a duniya da kuma sararin samaniyar da ake cewa a duniya su ne na ɗaya, ya ce bai taɓa tunanin cewa makaman Iran za a je su dira a Dimona ba. Ya ce wannan abun kunya ne. Ya ce ashe ku da fanko ma duk ɗaya, a ce yau masarrafan nukiliyan ku har makamin mu zai iya zuwa da ya tarfafi wannan gurin. Ya ce ina tsaron naku? Ya ce wannan abun kunya ne kuka yi. Wannan jiya fa ya fito ya wannan sanarwar, yake cewa saboda haka ku koma gefe kawai, ko kuma ku tattara ku tashi ku bar yankin, daman ba naku ba ne. In dai har makaman mu zai iya zuwa ya tafi masarrafin nukiliyan ku, wanda gurin da ake ganin duk duniya nan ne wanda wani abu bai isa ya je wannan gurin ba, amma makaman mu zai je wannan gurin, ya ce wallahi al'azim ba ku da amfani. Ya ce kuma wallahi ba mu niyyar harasa ba ne. Ya ce gwadawa kawai muka yi, da mun yi niyyar harasa jiya da mun hare shi, yasa duk zagayen gurin da kuma dan wasu bangarori na gurin muka kai hari. Ya ce kuma muna da masaniyar inda yake da iya tazarar shi da ƙarƙashin ƙasa da gun da yake, har lambobin gurin sai da ya fito ya bayyana lambobin kowane nukiliya inda yake ajiye, ya fito ya bayyana da kuma gurin da aka ajiye shi. Ya ce ya kamata ku je ku sake shiri, ya kamata ma ku tashi ma ku bar yankin gurin. Ya ce ku da banza duk ɗaya ne. Ya ce duk ikirarin cewa kuna da tsaro, kuna da duniya, ƙasashe sun tsaya muku, Faransa ne, Germany ne, Ingila ne, America ne, ƙasashen Larabawa ne, a ce yau makamanmu ne zai je har ya je tumfafuwar gurin, da mun yi niyyar jiya kashe duniya gaba ɗaya da mun kashe su. Sai da ya faɗa har lambobin gurin, yake cewa to ku daina cewa ku kuna da ƙarfi, ku daina cewa. Yace kuma duk wanda za ku je ku kira ya zo ya tsaya muku, to muna gargaɗin sa kuma ya tabbatar da abin da muka yi muku fa wannan ya zama gargaɗi ga duniya ga baki ɗaya. Duk wanda ya niyyar tunkarar mu, yanda makaman mu suka je Dimona, yace haka makaman mu zai iya zuwa ko ina a duniyar nan inda nukiliyar ko ina yake. Saboda haka hattara dai duniya, hattara dai ƙananan kafirai, hattara dai ƙananan mushrikai, hattara dai munafukan musulmai, hattara dai Yahudawa. Abin da ya fito ya gaya musu kenan. A ci gaba da addu'a, ana nasara. Naku Alisu. Wato jama'a, jiya ne Yahudawa suka yi gudun hijira mai sunan gudun hijira. Jiya ne suka tabbatar da me ake kira da gudun hijira. Bayan jiya kwanan da suka yi suna tattaki a tsakanin dutsuna na samu su tsallaka Jordan da kuma na samu su tsallaka Masar. To a yanzu haka waɗanda suka samu suka shiga Masar da kuma waɗanda suka samu suka shiga Jordan, yanzu an kai su bakin ruwa. Zunzurutun yawan su yayi yawa, jirgin sama ma ba zai iya ɗaukan su ba. Yawan su ya ɓaci ɗin. To an buɗe tashoshin ruwa, wato tashoshin ruwa ana nan ana jidar su, ana tsallaka da su Cyprus. Yanzu idan ka ga tashoshin ruwan Jordan da kuma tashoshin ruwan Masar, a cike yake da dubunnan dubunnan Yahudawa wanda suke su ƙoƙarin su ga sun tsallaka sun gudu Cyprus, sun tsallaka sun shiga Turai. Dubunnai wanda jiya fitan da suka yi jiya ba su koma ba, saboda ga baki ɗaya an bi wannan garuruwan nan. Idan ka cire Dimona da Rat da kuma sauran ƙauyukan nan, ga baki ɗaya yanda kuka san mi babu kowa a wannan gurin. Kuma har yanzu yadda ka san fatake suna tafiya, shanaye wato makiyaya suna tafiya, to haka yanzu ake yanda ka san shanu. Ba maganar mota, ba maganar wani abin hawa, babu. Kawai iya yar jakar su za su ɗauka da kuma yan kayakin su, su tsallaka sai Jordan, su tsallaka sai Masar. Jama'a, Jordan ɗinnan da Masar ɗinnan fa, lokacin da ake bambama Falastinawa fa, har wayar shokin suka yi saboda Falastinawa kar su tsallaka. Kuma wallahi yaran su ɗaya. Kuma wallahi yanda Masarawa suke kallon gabar, na rantse da Allah haka Falastinawa suke kallon gabar. Yanda 'yan Jordan suke kallon gabar suna sallah biyar, haka su ma suke sallah suna ibada. Yanda Larabawa ne fa, kuma wallahi su ma Larabawa ne. To yau gashi nan tsakanin Jordan da Masar an buɗe free kawai. Duk wani bai Yahude idan ya tsallaka sai ya zaɓi. Zunzurutun ma tashar jirgin saman nasu ya cika, yanzu an buɗe tashoshin ruwa. Yanzu tsallakawa suke yi ta ruwa suna shiga, a daidai lokacin da ake ta kwarkwatsa yaran ku. Ai mu yaƙin Falastin ya nuna mana komai, ya nuna mana komai. Shi yasa duniya tunda ake yaƙi babu yaƙi mai nasara irin wannan yaƙin, saboda munafukan, wato da musulmai na gari din da kuma arna masu sa kiristoci masu san adalci da ma waɗanda ba sa sallah, ba waɗanda ba sa wa Iran addu'a. In dai ka san gaskiya, ka fahimci gaskiya, babu wanda ba sa wa Iran addu'a. Idan kaga baka Iran addu'a, to kai ma dan wancan hannun ne, dan layin Yahudawa ne. Kuma yanda aka fitattake su, wallahi kai ma sai ya zo kanka, koda a cikin musulmi kake, kai koda a cikin kiristan din kake. Saboda haka a ci gaba da addu'a, sun fara tafiya.
Watakan ƙasar Iran ta maida ma da Amerika martani bayan barazana da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya yi mawa ƙasar Iran, ya ce musu ya ba su awa 48 su buɗe mashigar ruwan Hormuz, in ko ba haka ba zai kai masa hare-hare a tashan wutar lantarkinsu. Inda ita kuma nan take ƙasar Iran ta fitar da martani ta ce Idan Amerika ta kuskura ta kai mata hari a tashan wutar lantarkin ta, ya ce su kuma sun yi alkawari cewa za su kai hare-hare a wurare masu amfani da dukkan wani kadarori na ƙasar Amerika, wurare na more rayuwa, wurare na jin daɗi da wasu abubuwa. Kuma suka yi alkawari cewa za su kai hare-hare haushan sadarwa na IT kenan, shi ma za su kai hare-hare a wannan wuraren da cibiyoyi daban-daban na ƙasar Amerika. Duk wani abu da ya fuskanci na ƙasar Amerika na more rayuwa ko wani abu mai amfani mai mahimmanci, suka ce za su kai hare-hare a wurin, za su lalata shi muddin shugaban ƙasar Amerika ya kuskura ya kai masa hari a wurin wutar lantarkin su. Kun ga wani akwai wani abu da ba ku fahimta ba. Iran ta fahimta wani yaƙin yanzu, ta gane inda yaƙin yake. Su idan suna yakan ka, so suke su nakasa ka. Duk wani abu da zai kawo maka kuɗi ko wani abu da yake riƙe ƙasan ku ko wani abu, shi suke lalatawa gaba ɗaya na ƙasar ku don su durƙusar da ƙasan gaba ɗaya. Wanda Iran da ta fahimta haka, ita ma sai ta fara maida masu irin wannan. Idan kuka kai mata hari a wuri, za ta zaɓa irin mashi irin kamar irin wannan wajen da kuka kai mata hari, ita ma sai ta kai muku hari a irin wannan wurin. Watan kuma ku ji zafin da ta ji. In ta yi asara ne, kuma ku ji irin asaran da ta ji. Irin yaƙin da Iran ta kowa masu kenan. Sun kai mata hari a refinery ɗinta, babban refinery, ita ma ta kai musu a refinery da yake musu supply ɗin mai, watan ƙasashen Larabawa kenan take ta kai ma wannan refinery ta lalata su. Wanda in sun kai mata hari a wurare iri ɗaya, su ma su je su kai mata. In sun kai mata hari a airport, su ma su kai mata hari a airport. Duk inda suka yi haka suke kai mata hari a wurin nukiliya, ita ma ta kai masa hari a wurin nukiliya ɗinsu. Sun yanzu sun su kai mata hari a wurin wutar lantarki, ta ce za ta kai hari a dukkan wani abubuwa na more rayuwa da sauransu. Kun ga kenan in gargaɗin ya shiga shugaban ƙasar Amerika ba zai kai ba, saboda ya ga abin da ya faru da ƙasar Isra'ila jiya da dare, ya gani, ba zai kai ba. Saboda ko kafin wannan abin sai da suka jama British kunne, suka jama ƙasar Ingila kunne, kar su kuskura su biye ma ƙasar Amerika. In ko suka shiga yaƙin nan, to su ma fa za su kare kansu. Ingila bata ji ba, ta je ta shiga, aka je aka yi hari a wannan military base din wanda yake Indian Ocean. Ai abin da ya faru kenan. Sun gaya mata kar ta shiga, in ta shiga ita fa za ta kare kanta, kuma ta shiga ita, Iran kuma ta kai mata hari. To wannan shi yasa gargaɗin da ta yi mata yanzu, in America ta ji, ba za ta kai wannan harin ba, sai dai a ci gaba da lallaba ta har a samu lokacin da za ta buɗe, ko kuma kawai a je a haka duk jirgin da zai wuce ya biya su kuɗi, kamar yadda suka sa toll gate suna a san duk jirgi ɗaya da zai wuce zai biya su kuɗi, in dai ba jirgin ƙasan su ba ne ko ba jirgin ƙasan China ko jirgin ƙasan Iran ba da sauran ƙasashe da suka aminta da suka ba su dama su wuce. In dai jirgin ƙasashen Turawa ne, sai ya biya kuɗi kafin ya wuce. Suna da right, ruwan su ne ai, gaɓar ruwan su ne, suke da iko da wannan gaɓan. In sun ci jirgi ba zai wuce free ba, suna da dama akan wannan abin, ku biya su sa kafin ku wuce. Watakan ita ma Saudi Arabia ta kori dukkan wasu jami'ai wanda suke cikin ofishin jakadanci na ƙasan Iran wanda suke cikin ƙasanta. Ta ce gabaki ɗayansu su fice mata a ƙasa, ta ba su awa 24 su gaggauta ficewa a cikin ƙasanta. In kuma ba haka ba, duk wanda ta kama ya wuce wannan ƙa'idoji da ta ba su, wannan watan wa'annan awoyi da ta ba su awa 24, za ta kama shi, za ta hukunta shi. Ta ce ba ta buƙatar su a cikin ƙasanta gabaki ɗaya, ba ta buƙatar su. Wannan ya jawo asali ne akan hare-hare da ƙasan Iran ta kai ma ƙasan Saudi Arabia a babban matatan manta. Wannan abin ya matuƙar raunata ƙasashen Larabawa, ya matuƙar raunata ƙasan Amerika, sakamakon wannan mai ɗin da suke da shi ta wannan wurin, ta nan suke samu suke fitar ma da sauran ƙasashen Turawa. Duk da yanzu ana wahalar mai, sai kuma gashi Iran ta ruguza wannan wurin, ta kai hare-hare, ta lalata wannan wurin. Yanzu gabaki ɗaya ƙasashen nan, Saudi Arabia, United Arab Emirates da kuma Dubai, ba za su iya fitar da mai ko kaɗan ƙasan waje ba, sakamakon manya-manyan refinery inda yake fitar da mai ƙasashen wajen an riga an lalata shi, Iran ta kai hari. Wannan ya samo asali da lokacin da ta amfani da military base ɗinsu ta kai ma Iran hari a refinery ɗinta, wanda Iran ta ce ita ma fa tana da damar mai da martani don ta kare kanta, saboda military base ɗin nan aka yi amfani aka kai mata wannan hare-haren. Ita ma ɗin tabbas za ta rama, kuma a wannan wajen da aka kai mata wannan hare-haren, a wannan ƙasan ita ma za ta rama. Ba wannan wajen ba kawai, take har da ƙasan da ta ba da dama a kai mata hari, ita ma ta goyi baya cikin faɗin kenan. Amma a kuke gani, wannan ta yi gaskiya ko ba ta gaskiya ba? Saudi Arabia da ita ma ta ce Iran ta fice mata a cikin ƙasanta, ba ta buƙatar ma'aikatan Iran a cikin ƙasanta ko kaɗan, ta ba su awa 24. Ra'ayinku akan wannan, kuna gani Saudi Arabia ta yi daidai ko Iran ne ta yi daidai? Watakan dare mafi muni a ƙasar Isra'ila, dare da ya fi kowane dare haɗari a daren Isra'ila, shine daren jiya kenan. Sun ga bala'in da ba su taɓa ganinsa ba, sun ga tashin hankalin da ba su taɓa ganinsa ba, sun shiga rudani na fitan hankali na wanda ya wuce yadda kuke tunani, rudan da suka shiga. Watakan bayan rushe-rushen gini da suka yi, Iran ta fasa dogayen benaye sama da guda 24 zuwa 25.
Bayan nan gurin akwai wasu birnaye wanda Iran ta gama kace-kace da kusan birnin gaba ɗaya, wanda aka ce idan za a kasa wannan state ɗin kashi 5, Iran ta lalata kashi 1 a cikin kashi 5. Wanda aka ƙara tabbatar da cewa fa mutanen da Iran ta kashe su a wannan wurin sun haura sama da mutum 100 da wani abu, wanda a cikin wa'annan har da sojojin ƙasar Amerika da sojojin ƙasar Isra'ila da kuma ma'aikatan Dimona, watakan ma'aikata ne wanda suke aiki a cibiyar makamashin nukiliyan ƙasar Isra'ila, wanda ƙasar Iran duk ta riga ta sheƙe wa'annan mutanen. Lallai ta yi mawa ƙasar Isra'ila babban asara a ce ma'aikata injiniyoyi wanda suke kula da cibiyar makaman nukiliyan ki an riga an sheƙe su. Makaman nukiliyan ma ita karan kanta Iran din so ta yi ta lalata makaman nukiliyan ta kai hari hara a wannan wurin. Shi yasa ya zama musu dare mafi muni, wanda mutane an yi asarar rayuka, an yi asarar dukiyoyi, an yi asarar gidaje, an yi asara na fita hankali. Watakan irin hare-haren da take kaiwa, za ta kai hare-hare a cikin gine-gine ko cikin ofis ɗinku kuna zaune ta kashe ma'aikatan ku ta yi wannan. To irin shi ƙasan Iran ta yi mata, wanda dama Iran ta haɗe tana gaya musu su bari a sha ruwa, su bari a sha ruwa. To tun da dai aka sha ruwa tun daga daren sallah, tun da Iran ta fara gagazar mutanen har yanzu kullum ba su mamaki take yi.